Yadda gwamnan jihar Katsina Malam Umar Dikko Radda ya kai ziyarar ta'aziyya gami da jajantawa unguwar Mantau da ke ƙaramar hukumar Malumfashi a jihar Katsina, inda a kwanakin baya 'yan ta'adda suka kai mummunan hari ana tsaka da sallar asubahi, inda suka kashe mutane 52 tare da ƙone wasu daga ciki, kana suka jikkata wasu, kuma suka kora wasu mata da ƙananan yara kimanin 76 zuwa cikin daji, wanda daga bisani aka yi nasarar kuɓutar da su. Gwamna Umar Dikko Raɗɗan a yayin ziyarar da ya kai ya jajanta wa al'ummar unguwa tare da musu alƙawarin gina musu sabuwar hanya sakamakon mawuyacin halin da hanyoyin waɗannan ƙauyuka suke a ciki. Kana kuma dai musu alƙawarin gina musu sabon asibiti da makaranta, sannan ya alƙawarin gyaran masallacin Juma'a da 'yan bindigar suka kai hari a cikinsa, wanda ya yi sanadiyar lalacewarsa baki ɗaya.
Ina Aminu, oke. Kai nake ta tambaya. Su ai shi da ma ba nan yake ba.
Ya ga yi. Mate, kai biki na muka. Kai ka nan wurin. Yace ai mi.
Cewa ma ba wani na saka. Cewa ma kai. Ruta shi mun faɗin isa.
To wanda dai suka kama mu yanzu muna a wannan hanya ta dawowa ta Mantau, a inda mai girma gwamnan jihar Katsina Malam Dikko Umar Radda ya je jaje, wanda ku kalli wannan fa ita ce motar gwamnan jihar Katsina, ga ta nan, saboda duk sun ɗan kakkafe ne, to amma aka samu dai aka fiffidda waɗannan motoci kamar yadda kuke gani. To tuni dai an je wannan gari na Mantau kuma an dawo. To da yake ana ta dawowa ɗaya bayan ɗaya ne, ga nan na aka aje motoci saboda ba kowace mota ce ke iya shiga ba.
Wasu sun kakkafe. To amma dai wannan shine a inda shi mai girma gwamnan jihar Katsina, Malam Dikko Umar Radda, lokacin da yake zantawa da mutanen da ke wannan gari na Mantau, ya yi masa alkawarin cewa gwamnati za ta yi hanya, za ta yi masu makaranta, sannan kuma za a yi asibiti, kuma za a gyara asibiti, za a gyara masallacin Juma'an nan da aka kashe mutanen nan.
Gaskiya mu je bakin rafi.
To, ga dai waɗannan motoci a ita hanya ta dawowa daga garin Mantau, a inda motoci sun kakkafe, amma ana ta ƙoƙarin cewa a ɗaɗɗaga su. To wannan dai mutane motoci sun kakkafe a wannan hanya ta Mantau, a inda mai girma gwamna daga dawowar shi ya zo wannan gari na Mantau domin duba halin da ake ciki, kuma ya gane ma idon shi irin ɓannar da waɗannan 'yan ta'adda suka yi. To motoci ne faɗi inda ka diba sun gyara. To ranka daɗe, kana tare da kai tsaye da gidan talabijin na jihar Katsina. Sai ka gabatar da kanka.
Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Amma ba, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wala haula wala quwwata illa billah. Dai muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Na biyu kuma muna godiya ga Allah ta wannan jaraba da ya mana na rashin tsaron nan da wannan mutane suka zaɓi su dinga sace mutane ko su. Wallahi tallahi sun cewa wannan ba siyasa ba ce, kuma su daina siyasantar da abu, zalunci. Kuma ko mutum da ya ga kashi, wallahi Allah ba zai baka ba. Mai girma gwamna, Allah cikin hukunci shi, kamar yadda kowa ya sani, yana hutu a Ingila, amma yana dawowa ya kira ni, ina ina? Na ce mashi ga nan a Kaduna. Ce to taho Kaduna, za a zo a yi kwamba a taho ya shigo wannan garin da aka zo aka kashe wa'annan mutane. Ba irin yadda ba a ba mai girma gwamna ya yi haƙuri kada ya shigo, ya ce mutanen shi ne, al'ummar shi ne, ya zaɓi ya shigo shi ma, in za a kashe a kashe shi kamar da aka kashe. Kuma cikin hukuncin Allah haka muka shigo wannan gari. Sannan kuma a ƙarshe shigowa sai ta zama mai amfani, mai alheri. Bayan duk gidan da aka ƙona, ya ce zai gyara gidan, zai ba su gudunmuwa ta kuɗi, da mutanen da aka kashe, da mutanen da aka sace, da mutanen da aka ji rauni. Abinda kuma Allah ya taimake su da shi, sai suka samu tagomashi. Yanzu mai girma gwamna ya yi masu alkawarin hanya, ya yi masu kuma alkawarin makaranta, ya yi masu alkawarin asibiti. To wannan kadai ga masallaci, shi wannan masallacin da aka zo aka kashe mutane, mai girma gwamna ya ce wannan garin, mai girma gwamna ya ce wannan garin, mai girma gwamna ya ce wannan garin, wa'annan abubuwan guda huɗu gaba ɗaya da izinin Allah duka waɗannan abubuwan za a yi musu. Ko ba komai kaga mu mun gode ma Allah, saboda mai girma gwamna lokacin da aka yi abin nan yana London, amma yana ganin abin da ya faru ya kira ni ya ce mani mu tashi mu tafi wannan Haka aka kira
Ƙara ma lafiya, mai gida. Kaɗai ne a
An gaishe ka moda.
Kaɗai ne mai gida.
Oga ya zo zama. To masu kallo, muna dai a wannan hanya ta garin Mantau, a inda mai girma gwamnan jihar Katsina, Malam Dikko Umar Radda, ya kawo ziyara da kanshi a wannan gari. Kuma motoci da yawa da sun lillike a wannan hanya, Kuma cikin ikon Allah. To wanda dai suka kama gidan talabijin na jihar Katsina yanzu, gwamnan jihar Katsina ne Malam Dikko Umar Radda da kan shi ya zo wannan gari na Mantau. Ga nan kamar yadda kuke gani ya dawo. Ya dawo daga wannan gari na Mantau. To gwamnan jihar Katsina ne dai Malam Dikko Umar Radda bayan dawowar shi daga wannan gari na Mantau, bayan ya jajanta masu, yayin kuma zai kama hanya.